Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Rundunar sojin ƙasar ce ta ce ta kashe wani kusurgumin ɗan fashin daji a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar tare da yaransa da dama. Sannan kuma rundunar ta ce ta yi nasarar ceto wasu mutane 26 da aka yi garkuwa da su. Hakan na zuwa ne bayan da wasu 'yan fashin dajin suka kashe mutum guda tare da harbe wasu mutane uku, sannan suka sace waɗansu mutane bakwai, ciki har da ƙananan yara, a ƙaramar hukumar Giwa. Daga Abuja ga rahoton Halima Umar Sale.
Kakakin rundunar sojin saman Najeriya, Edward Gabkwet, a cikin wata sanarwa ya ce sun samu nasarar kashe Alhaji Shanono tare da yaransa 17 a wani hari da suka kai bayan tattara bayanan sirri. Sanarwar ta ce an kashe Alhaji Shanono ne a ranar Talata yayin da yake shirin gudanar da taro da wasu yaransa a garin Ukambo da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Rahotannin da mazauna yankin suka bayar sun ce an lalata bindiga fiye da 30 da kuma baburan 'yan fashi 20 a lokacin harin. Majiyoyin sun kuma ce an ceto mutum aƙalla 26 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su sakamakon hare-haren. A waje ɗaya kuma, 'yan fashin dajin sun kai hari a garin Yakawada da ke ƙaramar hukumar Giwa, inda suka harbi waɗansu mutane sannan kuma suka sace iyalan mai gari da na makwabcinsa. Wani ganau ya yi wa BBC ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru.
Yaron da ya fara gamuwa da su, ko in ce mutanen suka fara gamuwa da su daga farko ta hanyar da suka bullo din, suka harbi wani yaro guda ɗaya wanda shine daga sanadiyar wannan harbin Allah ya mai rasuwa. To bayan wannan kuma da ƙarshe suka shigo akan hanya hakan dai suka ci gaba da harbin mutane, suka harbi mutum uku wanda yake dukan su dai rauni suka samu, an je da su asibiti, an cire ma guda biyu harsasan su, ɗaya kuma yana asibitin ma yanzu, guda biyu kuma guda. To bayan nan dai an ɗau tsawon lokaci wajen akalla awa ɗaya dai suna bayan sun zo gidan mai gari kenan suka dinga saran ainihin ƙofar gidan shi, kai fasa gidan suka shiga suka ɗebo matan shi, riƙe ƙofar ta ma dai matan shi guda ɗaya, suka kwaso yaranta guda huɗu suka fito da ita da ma ainihin uwar gidan shi. Ita tana da laluran kafa, sun fara tafiya da ita, da ƙarshe dai suka ga cewa kamar tafiyan da suke so da yi da ita za ta ba su matsala, sai suka ƙyale ta. To makwarcin sarkin shi ma akwai matan shi guda biyu, suka haɗa da su dai gaba ɗaya suka tafi da sun tafi da mutane dai guda bakwai, mata guda shida da ɗan wani ɗan ƙaramin yaro guda ɗaya. Shi Gift mai gari ɗa ne wurin Farfesa Ango Abdullahi.
Jihar Kaduna na daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar 'yan fashin daji, kuma a halin yanzu dubban mutane ne suka tsere daga mahallansu domin kaucewa faɗawa hannun 'yan bindiga a wasu ƙananan hukumomin jihar, musamman a Giwa da Birnin Gwari.
To a gaida Halima Umar Sale da wannan rahoto da ta haɗa mana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.